Allah and the Messiah, son of Mary. That is a simple English. Don't tell me that I don't understand the Arabic. That is a simple English. They have taken their teachers and their monk for worship apart from Allah and the Messiah, the son of Mary. Even the Quran say the Allah and the Messiah, the son of Mary, are to be worshipped. Praise the Lord. If you argue that, that means there is a contradiction in your Quran. Go and argue with your Quran. It's your Quran that says it. Surah Al-Tawbah, Surah 9, Ayat 31. Ya ce, sun ɗauke malamansu, ticocinsu, abun bauta, amma abun bauta shine Allah da kuma Isa ibn Maryamu.
Yana daga cikin
Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje kafin mu fara karatu, akwai wani fasto da nake so zan yi jan hankali a kansa. A wannan fasto ana gaya masa ko rabaran ko Fasto Azzaman. Ko shakka babu wannan fasto akwai wani shirbuci da wani shirme da wani ganganci da na ga yayi cikin Alkur'ani, shi yasa na ga na zaɓi in fara bayani a kansa kafin na fara karanta duk abin da ya kamata mu karanta. Ko shakka babu shi wannan fasto, wato abin da na fahimta, wato kafin na faɗi shirman da yi, wato ina zargin ran da ya wannan shirman ya je siyan Boska, maganin ciwon kai. Ina tsammanin an bashi baliyan. Waye yanzu ana yayin baliyan? To abin da nake tsammani, wallahi ya je siyan, saboda ba zan ce masa yana shan ƙwaya ba domin ban da wani dalili mai ƙarfi. Amma dai abin da ya faɗa, abin da na ga yana yi, wato lissafi na ya bani cewa faston nan lallai ya je siyan Boska. Ranar kansa ina jin yayi ciwo, ya je siyan Boska, sai suka bashi baliyan. Duk da yanzu ba a yayin baliyan, ina jin tsohuwar ajiya aka bashi, shi yasa na ga an bashi mai ƙarfin da ya buga ma ƙwaƙwalwa. Wato abin da ya faru, shi wannan faston abin da yake faɗa shine Azzaman ɗin nan, shi wannan faston mai suna Azzaman, wai abin da yake cewa, wai a Alkur'ani Allah ya tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne. A na farko shi wannan fasto ya gigin kawo aya, ya ce akwai aya ta 31 ne ko akwai aya ta, saboda haka wannan fasto ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi ko aya cikin Alkur'ani. Wato ya kawo wata aya wacce ya ce wai a cikinta ne wai shi ya gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar Annabi Isa Allah ne, ko kuma Annabi Isa ɗan Allah ne, ko kuma Allah ne. To da farko Fasto Azzaman, ga amsarka. A ayar da ka faɗa ka ce cikin Suratul Tauba aya ta 30. To ni yanzu zan fara maka daga kan aya ta 29 sai in gangaro maka zuwa ta 30 ɗin. Wannan ayar da ka kawo, abun da take faɗa shine, ko kuma in ce ka ce aya ta 30, ko zan fara maka daga kan aya ta 30 ɗin in kai maka kan aya ta 31 kamar yadda ka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 30 cikin Suratul Tauba abin da ya faɗa ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Sai Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim yudahiuna qaulal ladina kafaru min qabl. Allah sai ya ce qatalahumullahu anna yufakun. Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce wal masiha bin Maryam wama umiru illa liya'budullaha illa liya'budu ilahan wahida. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. La ilaha illa huwa subhanahu wa amma yushrikun. Farko dai shi wannan fasto Azzaman bai kawo ayar farko da na kawo ba, wata take maganan wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. To fasto, na fara mata can ne saboda ita ce mahaɗin wacce ka kawo. In fara maka daga sama, ka ji abin da Allah ya ce akan Yahudu da Nasara, waɗanda ma suka ce Uzairu ɗan Allah ne da waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah subhanahu wata'ala a aya ta 30 ɗin da na fara kawowa ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Allah ya ce Yahudawa suka ce Annabi Uzairu ɗan Allah ne.
Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Su kuma nasara, ku kenan Kiristoci, kuka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce zalika, waɗannan maganganun, qauluhum bi afwahihim, shaci faɗi ne, shirme ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Allah ya ce duka ƙarya ne. Sai Allah ya ce yudahi'una qaulal ladina kafaru min qabl. Sai Allah ya ce kafiran baya, ma'ana kaga kalmar faɗan hakan ma ba wai ka ce wai Masihu ɗan Allah ba, a'a, ka ce ba ka ce masa kai Allah ba, ka ce masa ɗan Allah ma, Allah ya ce kafirci ne. Domin Allah ya ce yudahi'una qaulal ladina kafaru min qabl. Allah ya ce irin wannan maganar kafiran da suka gabata ma sun yi shaci faɗi irin wannan, sun faɗi haka. Ma'ana Yahudawan da iyayenku da kakanninku sun faɗi wannan, Kiristocin baya iyayenku da kakanninku sun faɗi haka. A ƙarshe cikin ayar sai Allah ya ce qatalahumullahu. Sai Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka, waɗancan da na yanzu, waɗanda suke faɗan magana irin wannan, waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce anna, me yasa Allah ya tsine musu? Sai Allah ya ce anna yufakun. Mai yasa ake karkatar da su daga kan hanyar daidai, daga kan su yadda cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, dan ba Allah ba ne ba, dan aiken Allah ne? Me yasa suke yadda da wannan? Sai Allah ya ce Kiristoci ko waɗancan ɗin, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbab, wato suna riƙan fada-fada nasu da masu ibada, fada-fadansu da mutanen kirkin cikinsu, suna riƙar su arbab, wato kamar ababen bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Ka ji da kyau ayar da ka kawo kai azzaman, ka ji sosai, ka je a fassara maka, domin na gane cewa lallai kwakwalwarka ta juya. Maimakon kwakwalwarka ta kalli, watakila ta kalli gabas, wato kwakwalwarka ta koma kallon kudu. Dama kudu take kalla. To yau ka tabbatar da duniya kwakwalwarka lallai kai tsaye kudun ce, kudun take kalla. Saboda haka fassarar da yake a wurin shine, sai Allah ya ce sun riƙi fada-fada ko sun riƙi mutanen kirkin cikinsu da fada-fadansu, masu ibada kenan a coci-cocinsu, a matsayin ababen bauta min dunillahi, koma bayan Allah. Sai Allah ya ce wal Masihu ibn Maryam, haka kuma sun riƙe Annabi Isa. Kai da ka tashi wai sai ka ce wal Masihu ibn Maryam, wai can wai Allah ya ce. To yanzu ya kamata ka kawo ayar ka fassara mutane. Baka kawo aya ba kai azzaman, baka fassara ba, ka zo kurin ka fara cewa Alqur'ani wai Allah, ga Qur'ani ya ce Annabi Isa wai Allah, Annabi Isa wai Yesu Allah ne. Saboda baka da kirki ka kawo wannan ayar. To Allah zargin ku yake a cikin ayar ai. Allah ya ce kuna riƙan fada-fadanku da mutanen kirkin cikin ku masu ibada a matsayin ababen bauta min dunillahi, ba koma bayan Allah. Maimakon ku riki Allah sai kuka riki waɗancan. Ka ji da kyau, dan na fuskanci kunnanka na hagu baya ji sosai, na fuskanci kai kunnanka na dama baya ji sosai, baya ji, kunnanka na hagu ne yake ji, shi ma kaɗan kaɗan. To shi yasa na ga ya kamata in faɗa maka da ƙarfi dan ka ji. Saboda haka Allah ya ce kuna riƙar mutanen kirki da fada-fadan cikin ku, waɗanda ku a ganin ku mutanen kirki ne, arbab, ababen bauta koma bayan Allah. Sai Allah ya ce wal masiha bana Maryam, haka kuma kuna riƙan Annabi Isa dan Maryama, shi ma a matsayin wa? Wannan wau ɗin da ka zo nan kake so za ka yi amfani da shi a matsayin wai Annabi Isa shi an ce shi ma ɗan Allah ne. Kai in ba kwakwalwarka kwakwalwar kifi ce ba, abinda ake nufi kuna riƙar shi ma Annabi Isa a matsayin ɗan Allah. Kuma mu a Alƙur'ani, ko mun ce a ƙa'idodin Larabci, wau duk inda ka ga wau, muna akwai wawul ƙasami, wau na rantsuwa kenan, wanda Allah yake yin rantsuwa da shi a cikin Alƙur'ani. In ka karanta Alƙur'ani ka san haka. Sannan akwai wawul hal, shi kuma wannan yanayi ne, ko ka ce wa huwa qa'imun, alhalin yana tsaye, to kaga wannan wawul hal kenan. Shi kuma wawul qasami, kaga shi kuma kamar ka ce wa shamsu wal laili, a misali, tunda na ga kai ma kana gwada buɗe Qur'ani, wannan wawul qasami, wancan kuma wawul hal. Sannan akwai wawul thamaniya, wanda za a jero abu guda takwas ba a sa wau ba, a ƙarshe sai a kawo wau a na ƙarshe, a na takwas. Malaman luga suka ce shi kuma wancan ana kiransa wawul thamaniya. Sannan akwai wawul adab. A nan ne zan tsaya maka saboda ban son ja maka dogon bayani. Akwai wawul adab. Wawul adafi shine wannan waw din, wal masiha bana Maryam, wanda ka kasa jawowa a ran da ka zo kai waccan kwakyariyar. Wal masiha bana Maryam, haka kuna riƙar Masiha bana Maryam a matsayin arbab, a matsayin ka hada shi cikin waɗancan arbab din.
A matsayin abun bauta shi ma, min dunillahi, kuma bayan Allah. An gane ko? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, bayan kun riƙi Masihu bin Maryam din, Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa la ilaha illa huwa, babu abun bautawa kowa, ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Kuma ba a umarce ku da komai ba, waɗancan na da ba a umarce su da komai ba, haka kuma na yanzu ba wani abu aka umarce ku ba illa liya'budu ilahan wahida, sai ku bauta wa Allah shi kadai, shine abun bauta. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Allah sai ya ce la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da cancanta da gaskiya face shi Allah din. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, amma yushrikuna, dangane da abin da kuke hada shi na shirka. A taƙaice, a gurguje, Allah subhanahu wata'ala wato nuna muku yayi a cikin wannan ayar da ka jawo, Allah yana nuna muku ne rikon Annabi Isa a matsayin abin bauta, a matsayin Allah ko ɗan Allah, wannan yana jawo mutum ya kafirta, yana jawo tsinuwar Allah, kuma tsinuwar Allah ba inda za ta kai mutum sai wutar jahannama. Abinda Allah yake faɗa kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai azzaman zaka dinga kafa hujja da abin da ya shafi Alkur'ani, dan Allah ka je ka zauna ka koya, ka daina zuwa kana mana hauka. Domin kaga duk kusan wanda zaka ga musulmi ne ya ɗauko Bible yana kafa muku, yana quoting reference cikin Bible, zaka ga in ya kawo ayar zai karanto, bayan ya karanto kuma zai faɗi turancin, ya faɗi kuma abin da Bible ya faɗa, sannan ya bayani. In ka isa azzaman, in dai ka isa, wannan ayar da na kawo idan ba daidai ni na fassara ta ba, ka zo kai ka kawo ta, ka fassara ta irin fassarar da haka ne malaman musulunci suka yi mata, domin Qur'ani ba littafin ku ba ne ba, littafin musulmi ne. Kuma kai yaushe ma kai da Alqur'ani har da zaka zo ka kafa hujja da shi? Kai a gurin kafa Alqur'ani littafin ƙarya ne. To ta yaya ne zaka zo ka kafa hujja da Qur'ani ka ce gashi a cikin Alqur'ani amma ce Annabi Isa Allah ne? Yanzu idan Qur'ani ya ce Annabi Isa Allah ne, zaka imani da Qur'ani? Ai kaga ba za ka yi ba, domin dama kai makiyinka, duk littattafan duniya babban makiyinka shine Alqur'ani. Kaga ai tariyar baya ne ka zo ka dinga ƙoƙarin kafa hujja da abin da Alqur'ani ya faɗa. Bayan wannan, a gurguje mu koma cikin Alqur'anin da kake so kai ƙarya da ayoyinsa. Idan muka koma cikin Suratul Jin, sura aljanu kenan, aya ta 3 a cikin wannan sura din, Allah yake cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Lalle tabbas shi Allah subhanahu wata'ala shine Allah mai girma, shine wanda yake bayi da abokin tarayya, shine ar-rabbu, wanda yake ya halitta kuma yake kula da halitta din. Shi yasa Allah ya ce wa innahu ta'ala, kaga maɗaukaki, jaddu kuma kaga mai girma kenan, rabbina mattakaza, kaga ar-rabbu shine wanda yake yayi halitta kuma yake kula da halitta din. Sai Allah ya ce mattakala sahibatan wala walada. Ai bai dace a gare shi ba ya riki da, ya riki mata kai sahiba. Ai Allah ya fi ƙarfin ya girmi ya riki mata, wala walada, ballantana kuma ya riki da. Saboda kaga Suratul Jin kenan, aya ta 3. Idan muka tafi kai tsaye muka je Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas sura ce ga baki ɗaya, abin da take tabbatarwa shine Allah shi kadai ne. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin Suratul Ikhlas, kaga kai tsaye Allah subhanahu wata'ala sai ya ce qul huwallahu ahad. Allah, ka ce Allah shi ɗaya ne tal, Annabi Isa ba Allah ba ne ba, kuma ba dan Allah ba ne. Kaga qul huwallahu ahad, Allahu samad, shine abun nufi da buƙata shi Allah. Lam yalid, inda nake so in zo maka kenan, haza mahallin shahid bainana wa bainak. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma shi ba haifarsa akai ba. Bai haifa da ba, ƙarya kake yi, ƙarya ne kuke. Bai haifa da ba, bai da da, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana kenan. Walam yulad, kuma shi ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, ba wani ɗaya tamkarsa, shi kadai ne ɗaya ɗaya. Duk wanda yake ɗaya ne, ba irin ɗayan Allah bace ba, ɗayan Allah daban ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad kenan. Kaga Suratul Ikhlas kenan. Bayan wannan idan muka tafi Suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, Suratul Baqara aya ta 255, Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kaga farkon farkon aya din Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine wanda babu abun bautawa da gaskiya da cancanta face shi, shi kadai. Kaga a wannan ayar da na kawo maka kenan, Suratul Baqara aya ta 255. Sai mu tafi kai tsaye Suratul Maryam, surar da aka kira ta da Suratu Maryam, surar babar Annabi Isa din kenan kansa. To mu ji me shi Annabi Isa ya faɗa lokacin da babarsa ta haife shi, ta nufo cikin mutanenta da shi ɗan. Kuna da tarihin da ta taho wurin da suka tambaye ta su mutanen wancan zamanin cewa ya muka ganki da ɗa, ya ukhta Harun, ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiyan fa asharat ilai. Lokacin da suka tambaye ta suka ce ya ke yar uwar Haruna, babanki bai zama mutumin banza ba, babanki bata zama karuwa ba, ya muka ganki kuma da ɗa a hannu, ke ya kika zama karuwa kenan? Abin da suke so su ce a wancan zamanin fa, waɗancan kakanninku fa abin da suka ce wa babar Annabi Isa ma, babar Yesu ɗin can suka ce mata karuwa. Lokacin da suka yi mata wannan tambayar, fa asharat ilai, sai ta nuna musu wa? Sai ta nuna musu Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tana nuna musu shi mai ya ce? Ƙala, sai ya ce inni Abdullahi ya atani alkitab. Yace ni bawan Allah ne kuma na zo da littafi, an ban littafin da na zo da shi. Kaga cewa inni Abdullahi yana nuna cewa kenan ƙarya ne, ba Allah ba ne kamar yadda kake so kai ka tabbatar wai a cikin Alkur'ani. Yaya ne a nan an ce ba Allah ba ne ba, kuma a can zaka ce an ce shi Allah ne? Yace inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zaka. Kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin wannan ayar da na kawo maka, na kawo muku, ya tabbatar cewa an masa wasicci. Allah subhanahu wataala ya umarce shi da yayi me? Da yayi sallah, yayi zakka, kamar yadda a masallacin Baitul Maqdis duk wanda ya je Jerusalem kai dole ne kuna yin sallah a gurin, amma in kun da Najeriya ba za ku yi sallah ba. Kaga yaudarar kai kenan. To sai Allah, sai Annabi Isa da kansa a can gurin sai ya ce inni Abdullahi, ni ba Allah ba ne, bawan Allah ne ni, in ji shi kenan. Ataniyal kitab, kuma na zo da littafi, shine wannan kai Linjila. Waje alani nabiya, kuma Allah ya sanya ni in zama annabi. Kaga rushe ku na biyu kenan da Annabi Isa yi. Waje alani nabiya, Allah ya sanya ni in zama annabin Allah, ba dan Allah ba, ba Allah ba. Waje alani nabiya waje alani mubarakan aina ma, in zama mutumin kirki duk inda na kasance, aina ma kudu wa ausani, kuma an mun wasu ci da in yi sallah da zakka, ma dumtu hayya, matakar ina raye a duniya zan yi wannan aikin. Saboda haka ni abin da nake so da kai, dan Allah kai Fasto Azzaman, wato dan Allah duk molan kanka, duk shiriri ta kaɗin kaɗai bota, dan Allah tunda baka san me Qur'ani ya kunsa ba, baka san me ake nufi da Qur'ani ba, gigin da waɗansu fasto fasto ɗin ma da suke kamar wancan mashirmacin ɗan ya sunan garin nan Nijar ɗin can da yake ƙoƙarin kawo ayoyi, duk da shi ma ba daidai yake kawo su ba. To wataƙila ni ina ga har ɗan gwara gwara ma shi wani lokacin yana ɗan fassara ɗan abin da zai iya fassarawa, sai dai shi ma ya sa hauka da shirme a ciki. To amma kai gaba ɗaya ma molan kanka ya kai gejin da duk wanda ya ji abin da zai tsammani lallai ka je siyan maganin ciwon kai ranar an baka baliyan, shi sa ka zo kana faɗa irin wannan. Saboda haka da wannan mu muke maka nasiha, ka zo ka karɓa addinin Musulunci, ka musulunta, ka bar wancan shirbici da shirman. Wallahi ba hanya bace wacce za ta bulle da kai. Kuma wannan maganar da nake gaya maka, na rantse da Allah, a ranar gobe kiyama za a tsaye da kai da ni, za a maimaita ta gaban Allah cewa na kira ka, na ce maka kan shirme kake, ba daidai ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne ba. Saboda haka ya kamata ka dawo ka musulunta, domin na ga kai dan arewa ne, na ga kai kana Bahaushe ne kai, domin wata yawanci, me zan ce, yawanci preaching ɗinka ko in ce yawanci wa'azuzzukanka duka da Hausa na ga kana yi. To sai dai kash, Ƙur'anin da kake so ka yi kankan ba abin da ka iya a cikinsa. Saboda haka da wannan nake maka nasiha, ka tattara, tunda na ga kana sha'awar Ƙur'anin, ka dawo addinin Musulunci mu koya maka Alƙur'ani. Allah ya ba mu gaskiya, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum.